أيها الآباء، عليكم بمراقبة أولادكم حسا ومعنى، ولا تتساهلوا في ذلك، فإن الشيطان اللعين يضركم إن تساهلتم. واجتهدوا على أن يكونوا الأولاد علماء عاملين بعلمهم، لحديث صدر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم يحمل هذا العلم من كل خلق أدوله، ولحديث إن العلماء هم ورثة الأنبياء. وقد قيل من أدب أولاده ورجم حساده. وقد قيل ليس اليتيم يتيم الأم والأب، بل اليتيم يتيم العلم والأدب. اعلموا أيها الآباء أن صلاح الأبناء تنفع الآباء بعد موتهم، كما في الحديث قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. فبالنظر إلى هذا الحديث الشريف ينبغي أن يجتهد كل والد في صلاح أولاده، فإن لم يكن الولد صالحا فكيف يدعو لوالده بعد وفاته؟ نسأل اللهم أن تصلح ذريتنا وتولى رشادها يا رب العالمين، وتسهل لنا طريق تعليمهم دينك، وتيسر لنا أسباب تربيتهم تربية إسلامية التي فيها صلاحهم وفرحنا وفيها خيري الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين.
Amin. Na'am. Ce a duba da maganar tarbiyya, 'yan uwa, da abin da muka ji jiya da irin nukuɗoɗin da ya zama wajibi mutum ya kiyaye wa kansa, ya kiyaye wa 'ya'yansa, musamman guda uku nan. To shine a nan muke magana cewa ya ku iyaye, ya zama wajibi a kanku ku dinga muraƙaba, shine lura da kula da 'ya'yayenku a ɓoye da fili, hissan wa ma'ana.
Na'am.
Mutum ya sa ido sosai, ba kawai haifi ka zubar ba. Kana da ɗa baka san me yake ciki ba, ka binkita ka tabbatar ina yake zuwa, me yake yi. Wala tasahalu fi zalika, kada ku yi sakaci cikin haka, kulawa da 'ya'yaye da me suke ciki. Fa inna shaytana, in kuka yi sakaci, fa inna shaytana la'ina yadurrukum in tasahaltum. Haƙiƙa shi shaiɗan da kun yi sakaci zai cutar da ku, sai ya wargaza muku tarbiyyar 'ya'ya kuma ya bar ku kuna da kun sani. Ku yi ƙoƙari sosai a bisa 'ya'yayanku su zama malamai. In sun zama malaman kuma su zama masu aiki da iliminsu. Kar ka matsa ka sa ɗanka ya yi karatu ya zama malami ba ka lura da abin da yake yi. Dole abin da mutum ya karanta ya yi aiki da shi domin ya samu albarkar ilimi kuma ya ƙara samun ilimin. Don Annabi ya ce wanda ya aiki da abin da ya sani, Allah kuma zai sanar da shi wanda bai sani ba. Saboda hadisin da ya zo daga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan ilimin na addini a kowane cikin jama'u da kowane lokaci in ka ga masu ɗaukan ilimin to su ne adalai na wannan society. To ku yi ƙoƙari 'ya'yayanku su zama adalai. Adalci cewa wani adali ne a ƙa'idar adalci, adalci udul na shari'a, kawai mutumin kirki. To ba zai yiwu ba a zama adali sai da ilimi. Da kuma hadisi da Annabi ya tabbatar mana da cewa malamai su ne magada annabawa. Don haka mu yi ƙoƙari 'ya'yayenmu su zama malamai domin mu natsu da cewa 'ya'yayenmu suna daga cikin magadan annabawa. Mutum ya yi ilimi ya tabbatar ya bi Allah da ilimin kuma ya yi aiki da ilimin. Ba muna malam ba, a'a. To saboda idan mutum ya ilimi bai aiki da shi ba ya zama asara gare shi, har gara wanda bai yin ba. Saboda abin da ya sa muka ce haka, hadisi ya inganta, Annabi ya ce wailun ta tabbata ga wanda bai ilimi ba. Kaji wailun ɗaya kenan.
Na'am.
Wailun kuma mun ji ruwaya an tabbatar mana wani waje ne a jahannama, wani kwari ne a jahannama, nan ne gidan bala'in jahannama ma kullum sai ta nemi tsari da wajen so 70.
Kar ma a ɗan tura ta wajen ko kuma su yi wata hulɗa da wannan ramin. To wannan ya zauna ya ƙi neman ilimi, can za a kai shi. Haka Annabi ya ce. Sannan Manzo Allah ya ce summa wailun, summa wailun, summa wailun. Sannan wailun sau uku ta tabbata ga wannan ilimi bai aiki da ilimin ba. Saboda haka yi ƙoƙari mu dinga yin aiki da ilimi, kuma 'ya'yanmu a ɗora su akan haka. Sannan kuma zai ishe ka alfahari da ku baki ɗaya a ce yaranka sun zama malamai, suna cikin magadan annabawa. Idan ko mutum ya ilimi ya ƙi aiki da shi, to sai mu faɗa abin da Malam Aminu Kano ya taɓa faɗa a Goron Dutse ana lacca. Yace kun dai sani ana cewa malamai magadan annabawa. To wannan zamanin na ga alama, lokacin ma lalatar malaman ma bata bayyana sosai ba. Eh, malamai sun bar Allah, an bar komai, an tafi neman duniya, ana zub da mutunci. Ai kaga sannan babu hakan. Amma ce wannan zamanin ina fahimtar malaman wasu daga cikinsu ba magadan annaba, magadan arnan baya ko? Eh, malaman nan da kuke gani wasunsu magadan arnan baya ne. Ka gane mun magadan annabawa, al'ulama warasu magadan annabawa ce wasunsu. Saboda za ka ga malami yana ɗabi'a irin ta wani babban arne da ya shige. Ba tausayi, ba imani, ba aiki da ilimin. To shine tuntuni ake tunan tun can. Ina maka zancen 1978. Taron Goron Dutse. Aka washe gari aka yi taron PRP na Daɓai. A lokacin. To ka ga idan malami bai yi koyi da halin Annabi ba, maimakon ya zama ya gaji annabawa da halinsu, ya zo ya gaji halin fara'inatu, kaga ya gaji arnan baya. Za ka ji magana ba daɗi.
Na'am.
Allah ka kiyaye, amma haka take. Sannan haƙiƙa an faɗa cewa duk wanda ya ladabtar da ‘ya'yansa ya turmuza hancin maƙiyansa. Wanda ya tarbiyya ‘ya'yanka ka sa su hanya ƙwarai, duk hasada mai hasada ba za su zagu ba, ba za su doku ba, suna kan hanyar Annabi. Don wanda ya riƙe hanyar Annabi, in ka zo ka ce za ka ɓata shi ko za ka cuce shi, kanka za ka cuta. To man addaba auladahu argama husadahu, ya timurmuza hancin maƙiyansa don ba abin da za su ce. Kuma duk wanda yake da hasada yake ƙin ‘ya'yan mutane su samu alkhairi, ‘ya'yansa ne suke lalacewa a kowane waje kuma.
Na'am.
Shi sa zuciyarmu ta tas, mu tsaya tarbiyyar ‘ya'yanmu da ‘ya'yan wasunmu, mu ga sun gyaru, sun bi hanyar Annabi. Mu kuma Allah sai ya jibinci namu. Da yawa malamai ai shine kake gani Allah yake ba wa yaransu. An ce wannan ya zama malami yake koyar da mutane alkhairi, to ko bai samu ɗa mai ilimi ba sai ya samu jika malami. Saboda niyyar uban ko niyyar kakan. Saboda haka mu tsaya a kai. Sannan mai wani ma bawan Allah yana cewa maraya fa ba wanda babansa ko babarsa suka mutu shine maraya ba. Maraya shine mara ilimi, mara ladabi, bai san mutuncin mutane ba, bai da ilimi, to shine maraya. Sannan kuma muka ce ku sani haƙiƙa gyaruwar iyaye tana amfanar da iyaye ba a duniya ba ko a lahira. Idan ka gyara, Allah ya taimake ka, 'ya'yanka su kawo turba, to shi kenan. Ko ka mutu za ka samu albarka, za ka samu alheri na 'ya'yanka. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum ya mutu duk ayyukansa an yanke su sun ƙare, sai guda uku ne za su ci gaba da tafiya. Ba abin da za a kai maka lahira in ba ɗaya cikin ukun nan ba. Na farko sai Manzo Allah ya ce sadaka mai gudana. Ka ce kai wani abu ya zamanto wannan abin ruhin wane nasa ne. To wannan diwaninsa na alheri kullum ana zubawa, ba ma a jami'in Shehu Malam Ƙarami ba?
Na'am.
To, ga gigi ana ta rubuta. To haka abin da aka yi na alheri nasu ne.
Amin.
Sadakatun jariya. Ko mutum ya je ya samu wata hanya lalatacciya, ya yi ƙoƙari da kuɗinsa ya gyara, ko ya je ya samu wata unguwa suna fama da rashin ruwa, ya yi ƙoƙari a yi musu ƙoƙari a samo musu ruwa, a yi bohol su dinga samun ruwa, ce sadakatun jariya ne. Wannan duka baya yankewa, ko mutum ya tafi lahira ana rubuta masa. Na biyu, ilmun yuntafa'u bihi, ilimin da aka yi amfani da shi, ka yi ilimi ka ilimantar, wani ya ji a wajenka, wani ya ji a gunsa, wani ya ji a gun. In dai ilimi ya fita, to kuma diwani Allah ya buɗe shi, za a yi ta zubawa, ko ka mutu ba zai yanke ba. Shi sa su malamai a hukunci na shari'a shahidai ne. Duk inda malami ya mutu, kamar a ce wani sahabi ne aka je yaƙi ya mutu a fagen yaƙi, saboda aikin da yake aiki ne da in mutuwa ta riske shi haka shi kenan ya yi shahada, ruwa ta sha lafiya sumul duniya sumul lahira garau, ba komai, saboda aikin da yake. Ilimi kuma ba zai yanke ba. Mun ji daga wane, an ji daga wane, wane ya ji daga wane, haka haka duk waɗannan bayin Allah fa. Sannan abu na uku da shi ma ya zamanto zai wanzar da mutum shine muke a kai, ɗa na ƙwarai da yake yin addu'a ga babansa. To idan ɗa yana addu'a ga iyayensa, to su ma iyayen suna can a lahira suna daɗa samun littafinsu a buɗe ana ta rubuta musu, kuma gashi ba sa rayuwa. Saboda haka a nan ya zama wajibi mu daɗa tsayawa tsayin daka, mu dinga yi wa yaran iyayenmu addu'a wanda suka rigaye mu, haƙƙinsu bai ƙare ba. Su iyaye saboda ƙarfin lamarin haƙƙinsu, kakka ce wai sai suna da rai za ka bi su kai musu yadda suke so, har suna lahira suna da haƙƙi a kanka, baya yankewa. Kuma duk ɗan da baya yi wa iyayensa addu'a, to shi ma ya san ba ɗan kirki ba ne. Waladun salihun, annabi ya ce, yad'u lahu, ɗa na ƙwarai. To idan da waladun baya yin addu'a ga babansa ko mamansa, to ba salihi ba ne. Kuma addu'a ga iyayen nan ba sai sun mutu ba fa. Ka fara tun da rai, Allah ka biya buƙatun baba, Allah ka dafa wa baba da mama, Allah ka ƙara wa mama lafiya. Oh? Idan Allah ya ƙara ya dafa wa baba, ɗan gidan kuwa zai ji daɗi. Dafawar da yanzu an sani. Allah in yana ka gani komai, saboda haka ba zai yanke ba.
Na'am.
Wannan shine abubuwan da ya zama wajibi mu kula da su. To 'yan uwa, duba da wannan hadisi mai girma, ya zama ya kamata ko ya wajaba gare mu mu tsaya mu yi ƙoƙari, kowane uba ya tsaya ya yi ƙoƙari cikin gyara 'ya'yayensa da kuma saita su izuwa 'ya'yaye su zama na ƙwarai. Ya kuma wato ainihin ta yaya zai san yadda zai dinga yin addu'a, saita ɗansa don ya zama ranna baya nan zai dinga yin addu'a gare shi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gyara mana zuriyarmu, ya jiɓinci shiryatar da su don ƙadarin Annabi sallallahu. Muna so Allah ya sauƙaƙe gare mu tafarkin sanar da su ilimi, mu tafarkin sanar da su addinin ka Allah ka yassare mana kuma sabubban tarbiyyantar da su tarbiyya ta musulunci. Ko me za mu yi 'ya'yanmu su zama sun samu tarbiyya ta addinin musulunci, sun zama suna masu koyi da Annabi Muhammadu sallallahu Allah ka ba mu ikon yi tarbiyyar da a cikinta gyaruwar lamarinsu yake da kuma farin ciki namu mu iyaye. A cikin tarbiyya ta musulunci ne samun alkhairan duniya da lahira. Muna roƙonka kai mana haka ya arhamar rahimina. Ya 'yan uwa, ina daɗa jan hankalina da naku da tsayawa da jin tsoron Allah da kuma yin ƙoƙari sosai, zage damtse ba dare ba rana cikin ƙoƙarin tarbiyyantar da 'ya'yanmu tarbiyya ta addinin musulunci, da addu'a, da tsawatarwa, da wa'azantarwa, da jawo su jika. Ka jawo 'ya'yanka jika ka dinga yi da su. In ba haka ba za a yi uwar watsi. Ko me kake ciki ɗanka ya sani kuma ya dinga binka yana tare da kai. Don wata rana mutum zai mutu ya bar duniya, ɗanka bai ma san nasabar gidanku ba, bai sani ba, don baka jawo shi ba, bai zo kusa da kai ba. Amma idan ɗa yana nan zaune kusa da uban, ko sai ya san Tarihin gidan su babansu, sai ya san tarihin babansa da baban babansa, sai ya ji sunayen iyayen ma, ko bai ji tarihin wasu ba zai samu labari. Wannan shine wane, mu gidanmu ta waje kaza muka fito. Amma za ka ga mutum yana tafe yana jin kai kamar wani bamajuse. Idan ya yi ƙoƙari ƙila ya san baban, sunan babansa da ya haife shi, ko ya san sunan baban babansa, ya yi ƙoƙari ya san sunan kakansa. Akwai wani da ya ce, ai kuwa sunan baban babanmu zan binkito shi. Ina ji sunan baban babanmu ko? Ai zan binkito shi. Ina ji akwai wani yayanmu ina ji ya sani. Ai an gama tarwatsewa. Ya kamata ku zauna da iyaye ku liƙe musu, su kuma iyaye kar su kori 'ya'ya. Sai dai in ɗa ya ƙi. Idan ka ƙi ka zauna da ubanka, wata rana in ƙaninka ya zauna da shi ka ji labari a gunsa. Sai mu yara mun ba da labari a ce ƙarya muke. Sannan kuma muke zuƙa manya na can yawo. Saboda haka ka zauna gindin iyayenka, kar ka yi nisa, a dinga binkitawa. Mutum ya zo ya zauna bai san komai ba a danginsu, to wannan laifi da iyaye da kuma wasu 'ya'yan da ko da iyayen sun janyo su ba su zauna ba, ba su saurare su ba. Don musibar da ake sha, wasu 'ya'yan ba yadda za a yi iyayen su burge su. Idan mutum bai burge ka ba, baya burge ka, yaushe za ka zo gindinsa? To sai mutum ya yarda babana ya iya, babana da shi zan yi taƙama, bari in zo kusa da baba ko mamana. Sai ka ji komai, ka ji in wani ya ce wai komai in ce Hajiya ta ce. Ai ta ce ɗin ne. Kuma na zauna da ita na ji ta ce. Ka gani? Ba don kan ba to kaga wani da ya dama na ce kai ma uwarka ta ce ma. A'a. Ai in an kai ba babarka ta faɗa, kai ma ka faɗa. Wallahi tallahi. Kuma duk da gashi dai muna 'yan yara suka tafi. Muna 'yan yara. Ka ga mutum ya yi shekaru 70, 60, babu sanana. Mu ko sanda Hajiya ta tafi muna gulamai. Ko malam, duk da dai na ɗan keta 40 ko a lokacin. To amma ka gani, shi sa kullum duk yaran su ku dinga zama da babarku, ku dinga zama da mamanku. Kuma duk wanda ya sakaci wannan damar ta fice shi, duk wanda ya sakaci wannan damar ta fice shi, sai ya ciza yatsa, ya yi nadamar da ba ta da fa'ida. Kowa ya je ya liƙe wa ubansa, mai baban ni yanzu in za a zan zauna in ce malam babba ya ce, na ji malam babba akan kaza ya ce, wallahi sai gari ya waye. Balle Hajiya da na wayo sosai. Hajiya da kanta tana ce min, Nazifi, kai ne abokina, kai ne ƙawata, kai ne uwata, kai ne uba, ko komai da Hajiya muke. Saboda haka duk in na ce ma bari in ce Hajiya ta ce Hajiya, kuma duk abin da za a zo a faɗa sai ka ga gashi ya yi muwafaƙa da abin da muke ciki na nassi. Dole mu faɗa. Wanda bai zauna da mama ba zai faɗa ne? Sai dai ya ƙarya. Ita ce kuma ba a so. To muna roƙon Allah ya yi mana haka. Allah Ubangiji ya ƙara annabi daraja, domin shi mutum ana ɗaukaka darajarsa a lahira da sababin kyaruwa da gyaruwar ɗansa, kuma da yawan yi wa ubansa istighfari, kamar yadda hadisi da Abu Huraira ya rawaito, Ibn Majah ya fitar da shi, cewa mutum ana ɗaukaka darajarsa da yin addu'a ta iyayensa, ana yi masa, ana ɗaukaka darajarsu a lahira. To domin akwai wani mutum a makabarta, shekararsa wajen 40 da wani abu da ya rasu, a gidansa ba wanda ya taɓa ganinsa. Sai rannan ɗansa ya mafarki da shi, sai ca i ya gaishe shi ya ƙi kulawa. Baba, tun da ka mutu ba mu ganka ba, ban mafarki da kai ba. Ya gaishe shi, ya gaishe shi, ya ƙi kulawa. Da ya matsa sai uban ya ce, ya za a yi ka ganni? Ka nemin addu'a ne? Shi ma mamaci a gan shi a mafarki muƙami ne, mara muƙami ba a ganinsa. Wani bawan Allah ne zai shige a jaki, ya karanta ƙulhuwallahu uku, ya ce hadiya ga ma'abota makabartan nan duka. Yace shi ne aka kasa, aka bani ladan jelar wau.
Shine albarkacin ladan jelar wau ɗin nan na addu'ar mai jaki da ya shige, shine ma ka samu ka gani. Amfani ba. Yana ta faɗa. Shi ne zo ya ce, na ce sai addu'a, sai addu'a, ta addu'a. Kuma mun ji abin da Imamul Kushairi aka tambaye shi, wanda yake wa babansa addu'a kullum sau ɗaya ya yi, ce bai yi ba. Wanda yake masa sau biyu fa ya ce bai kyauta ba. Can wani ya ce to idan za mu yi wa iyayenmu addu'a kullum sau uku, ce duk wanda ya ce sau uku zai wa iyayensa addu'a bai da mutunci. To idan za mu yi wa iyayenmu sau huɗu, ce bai isa ba. Aka yi tsit a masallaci, ka duba risala Kushairi. Sai ce to ya Imamu, za mu yi wa iyayenmu sau biyar, duba wai da hamsu salawat ko? Mai Imamu Kushairi ya ce, wanda zai wa iyayensa addu'a sau biyar kullum, to la ba'asa, la ba'asa fa. Haba jama'a, duk juyin duniya shine ya ce, ni ko ni ka gani nan ko ana cewa an gama huɗuba a mambari, huɗuba farko, wani su ce ai addu'a, wasu su ce rigingimun malamai. Na ce kaga, ni ba wata rigima, in na gama huɗuba farko hajiya da malam babba nake wa addu'a, sannan in tashi in huɗuba ta biyu. Ka gani? Kuma da aka ce idan an zo jauharar ƙarshe a wazifa, duk abin da ya girma a ranka an ɗaga hannu Allah ya gama. Hajiya malam Allah ya ƙara musu rahama. Addu'a kenan, shine zai dawo a samu. Saboda haka 'yan uwa mu tsaya mu ce musu addu'a da fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara taimaka mana. Muna yin salati, muna yin salami ga shugabanmu Annabi Muhammadu, mafificin halittar ka Allah. Wannan shine ainihin sababin dukkanin alkhairi ga bayin Allah, alayensa masu tsarki da sahabbansa masu girma. Salati da salami dawwamammu har zuwa ranar alkiyama. Sannan muna roƙon Allah, Allah ya tabbatar mana da albarkarsa, Allah ya gamgame mu da hasken manzo Allah, Allah kuma ya ba mu iko da tsayawa da ganin tarbiyyar yara sun yi daidai da ƙoƙarin ainihin bin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.